لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. معك والسلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da wannan maraice na Asabar, 4 ga watan Jumadal Ula a shekara ta 1445, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 18 ga watan 11 a shekara ta 2023 miladiya. A wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun littafin Al-Lu'lu' wal Marjan fi mattafaqa alaihi shaykhan, daga Masjidil Qur'an wanda ke unguwar Bacirawa a birnin Kano. Yau insha Allah za mu darasi na 197. In ba manta ba, makon da ya gabata mun tike da ƙarshen babu gharzil khashabi fi jidaril ja'a, babu tahrimi zulmi wa ghasbil ardi wa ghairiha, ko a'a, babu qadri tariqi kai idza ikhtalafu fihi, ko idza ikhtalafa fi, idza ikhtalafu fihi haka. Yau za mu tashi sabon kitab. Mala ya ce Kitabul Fara'id, littafin da yake bayani akan rabon gado. Kalmar alfara'id jam'i ne na alfarida, an gane ko? Shine Allah ya ce faridatan min Allah wallahu sami'un alim. Farida ala wazani fa'ila, bi ma'ana al-maf'ula, bi ma'ana al-mafruda, an gane ko? Shine a wata ayari kuma ya ce nasiban mafruda. To da ka dai alfara'id ana nufin rabon gado. Babu alhiqul fara'id bi ahliha, babi na ɗaya, babin da yake bayani akan faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce ku riskar da rabon gado ga ma'abutansa. Fama baqiya, abin da ya rage bayan an bawa din mai rabo rabo, fali aula rajulin zakar, aba mafi kusanci ga mamaci namiji, shine wanda ake kira da suna asibi, mai cin abin da ya ragu na gado. Shi asibi dole ne ya zama namiji, babu asibi a cikin mata. Da haka annabi ya ce idan aka raba gado, duk mai rabo aka bashi rabansa, kamar yadda Allah ya faɗa, mai sulusi, mai rubu'i, mai nisfi, mai thumuni, duk kowa ya kwashi rabansa. To abin da ya rage, fali aula rajulin, mafi kusancin maza ake nema a ba. To kalmar zakar, malamai suka ce taukidi ne, domin asalin kalmar rajul tana nufin namiji, zakar ma tana nufin namiji. To me yasa aka hada su? Dan a ƙarfafi kalma ta biyu da ta farko, ta farko da ta biyu, kuma dan a daɗa tabbatar maka da cewa su dai asaba masu cinye abin da ya rabu na gado, babu mata a cikinsu, duk maza ne suke wannan aikin, ko dai uba ko kaka ko kakan kaka, ko ɗa ko jika ko jikan jika, ko ɗan uwa shaƙiƙi ko ɗan uwa li'abi ko ɗan uwa li'ummi ko ‘'ya'yansu. Waɗannan su ne asaba, an gane ko? To da haka annabi ya ce ku ba da gado ga masu gado, yadda Allah ya raba ku raba musu, kowa da rabansa. To abin da ya rage kuma ga yadda za a yi da shi. Hadithu ibn Abbas, hadisi mai lamba ta 1041. Hadithu ibn Abbas, hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yadda. Anin nabi sallallahu alaihi wa sallam, daga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kala ya ce alhiqul fara'id bi ahliha, ku riskar da raban gado ga masu shi, kar ku tauye musu, kar ku rage musu, ku ba su yadda Allah ya ce a ba su. Kalmar fara'id, malamai suka ce daga na aka samo alfardu. Fardu shine annasibu, kaso na kowa da za a bashi a gado, wanda kamar yadda muka faɗa a cikin yusikumullahu fi auladikum, Allah ya faɗi rabon kowa. Lizzakari mislu hadhil unsayni fa in kunna nisa'an fawqa ithnatayn falahunna thulutha. To kaga an samu thuluthaini.
Thulutha ma taraka. Sulusi yana daga cikin rabo ƙasashe a cikin gado. Malamai suka ce wahiya an-nisfu, akwai rabi, wa nisfuhu da rabin rabi, wa nisfu nisbihi da rabin rabin rabi, wa thuluthani da biyu bisa uku, wa nisfuhuma da rabin su, wa nisfu nisbihima da rabin rabin su. Waɗannan su ne raban jam'i na alfardu kenan. In mun ɗauki fara'id a matsayin mufrad a jam'i, to fardu sai ya zamo mufrad ɗinsa. To da haka annabi ya ce ku ba da rabo na gado ga masu shi, fama baqiya fali aula rajulin dhakar. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Fara'id, babu mirasil walad min abihi wa ummihi. Babu mirasil kalala, babin da yake magana akan rabo na kalala. Kalala wani nau'i ne daga cikin nau'ukan masu wanda ake cin gado. Shine mutumin da ya mutu bai da iyaye, bai da ƴaƴaye. An gane ko? Bai da iyaye, bai da ƴaƴaye. Bai da iyaye abin nufi sun mutu, ko kuma bai san su ba, irin ɗan tsuntuwa ɗin nan, shi bai san iyayensa ba. To kaga shi asali a gado ya samu matsala ta wannan ɓangaren. Iyaye da za su gaje shi, shi bai da su. Kuma uba ba a siyansa a kasuwa. Ko wani ya ɗauke shi ya riƙe shi ya mai da shi kamar ɗansa, ba zai ci gadonsa irin gadon iyaye ba, dan ba ubansa ba ne. To sannan kuma bai da 'ya'ya, bai da 'ya'ya ɗayan biyu, ko sun mutu su ma, ko kuma gwauro ne ya zo ala kora ya koma aladan gabe.
Allah ya kara wa lafiya.
Dan haka manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ko Qur'ani ya faɗi yadda za a gaji irin wannan mutumin, shi ake kira da kalala. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalala. A wata ayar ya ce wa in kana rajulun yurathu kalala. Da haka mai rahabiya ya ce wa yas'alunaka anil kalala huwa inqita'un nasli la mahala. Waye kalala? Shine wanda bai da tsatso, bai da reshe, ma'ana bai da tushe, bai da reshe. Tushenka iyayenka, reshenka ƴaƴanka, shi bai da su. Shine a ƙarshe Allah ya ce inimru'un halaka laysa lahu waladun. Idan mutum ne ya mutu bai da ɗa, la namiji ko mace, to ya zama kalala. Ba a ce bai da iyaye ba a aya, amma dai an ce bai da ɗa. Da haka aya ta tabbatar da cewa na daga cikin ma'anar kalala mutumin da bai da me ɗa. To kuma an samu cikin maganganun malamai tun daga kan sahabbai zuwa tabi'ai sun tabbatar da cewa kuma bai da iyaye. To da haka shine mai rahabiya ya ce huwan qita'un nasli la mahala, shine yankewar tsatso babu shakka. Iyayenka sun mutu, ƴaƴanka sun mutu, ko baka da su duka, to wannan shi ake kira da suna kalala. To yaya gadan kalala yake? To shine abin da za mu ji. Hadisi mai lamba ta 1042, hadisu Jabir bin Abdullah radiyallahu anhuma. Hadisin Jabir dan Abdullah, Allah ya kara musu yadda. Kala ya ce maridtu maradan, na yi rashin lafiya mai tsanani, inji Jabir. Fa atani an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama ya'uduni, sai annabi ya zo duba ni, wa Abubakrin, tare da sayyidina Abubakar, wa huma su biyun mashiyani, suka taho a ƙarba su hau abin hawa ba. Wanda wannan yana nuna kenan wajen kamar da nisa, amma kuma annabi ya mai ya yi trekking, ya taho a ƙar. Wanda wannan yana nuna maka manyan mutane ana so wata rana su rinka ɗan yin mai tafiya a ƙar, tana da amfani. Na farko ga lafiyarsu, na biyu kuma alama ce ta tawaru'u. Kana ganin gari kana sanin halayyar yadda mutane suke. Inda a ce waje ne ba mai nisa ba, Jabir ba zai ce sun zo a ƙar ba, tunda daman wajen bayi da nisa. Normally bisa ga al'ada ba a hawa abin hawa, amma wajen da ya kamata ka hau abin hawa sai ka zo a ƙar, to shine sai an ba da labari kuma a ƙar ya zo. Da haka annabi yakan yi tafiyar ƙar, kuma wani lokaci ma ba takalmi a ƙafarsa, dan tawaru'u kuma dan ya nuna halacci. Tawaru'u Domin ƙasa ba a barka kyamace ta ba ne, dan ita ce makomaka. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Mai infiraji ya ce an saka wa ƙasa abinta wanda an ka ciro cikinta, an karaya burbushinta. Da yana homar sarauta bai kai ga abin da ya nufi ba. Da ka taka ƙasa wani lokaci ba laifi ba ne, kuma kai tafiya babu takalmi ba laifi ba ne ba. Duk dai takalman ka komin tsadar su a duniya zaka basu, kuma a ranar lahira kowa zai tashi ba takalmi. Yuhsharun nasu yawmal qiyamati hufatan uratan ghurulan buhuman. Manzo Allah ya ce haka za a tashi mutane ranar alkiyama, hufatan ba takalmi, uratan matsaraita ba tufafi, gurulan duk kaciyarsu ta warware ta zama loɓa. Sai karanto faɗin Allah, kama bada'ana awwala khalqin nu'iduhu, yadda muka fara halitta haka za mu maido ta. Ba wanda ya zo duniya da takalmi, an gane ko? To da haka ma'aiki wani lokaci yana tafiya ba takalmi. Kuma ka'idar in za ka yi tafiya ba takalmi sai dai ka cire duka kafafuwan biyun, kar ka cire ɗaya ka bar ɗaya, ba a haka. Idan kana tafiya sai takalminka ɗaya ya samu matsala ya tsinke ko wani abu, to ɗayan ma da bai tsinke ba cire shi, ko ka sa su duka ko ka cire su duka. Ba a tafiya kafa ɗaya ba takalmi. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sayyidina Abubakar suka taho a ƙar inji Jabir ya ce fa wajadani, sai suka taddani ugumiya alayya, na suma. Ko da suka zo na riga na suma. Fatawadda annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi yayi alwala. Thumma sabba wudu'ahu alayya, sannan ruwan alwalar tasa sai ya yayyafa mu. An gane ko? Fa afaktu, Jabir ya ce sai na farfado bayan ya yayyafa min ruwa. Kaga kenan mutum ya suma a yayyafa masa ruwa likitanci ne na me? Na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba cewa ba a yi kafin sa ba, ba wani dalili da ya nuna haka, amma dai tunda yayi to mu ya ishe mu. Da ka iya kiransa da suna ɗibbun ne nabawi, hanya ce ta magani wacce aka samo daga annabi, ko annabi ya zo ya yi sitam a kanta. In mutane da suna yi kafinsa, da ya zo ya tambara, yanzu shi kenan ya ba wa dukkanin musulmi mai dama da shaida da izinin aje a ci gaba da yi. Kuma in za ka yi sai ka yi da niyyar koyi da shi, sai ka samu lada. Yanzu duk wani wanda ya suma, ko John ne, za a iya fa masa ruwa, amma ba lada.
Ba da lada.
Bambancin daman al'ada da addini kenan. Abinda kowa yana iya yi, musulmi ko kafir, ya zama al'ada. To amma yadda zaka bambanta kai mai addini, to sai kai da kyakkyawan niyya kuma yadda addini ya ce. To yanzu al'ada ta koma addini. Kowa yana sa kaya, ko ba aka ba? Musulmi zai sa kaya, wanda ba musulmi ba ma zai sa kaya, akwai wanda bai yadda da Allah ba ma yana sa kaya. To amma me bambancin sa kayanka da nasa? Kai sai ka sa yadda addini ya ce a sa. In namiji ne, ga iya inda wandonka zai tsaya, ko ga iya inda rigarka za ta tsaya, ga irin kayan da ya halatta ka sa, ga irin wanda bai halatta ka sa ba. In mace ce, ga irin shigar da musulunci ya ce ta yi. An gane ko? Sitela ta ɗanka atamfa, Aisha ta ɗinka atamfa, amma ya aka bambance tsakanin atamfar Sitela da ta Aisha? A ɗinki da yanayin sawa. To wannan shine addini. To sannan kuma niyya, innamal a'malu binniyat. Jabir yana ba da labari a wani hadisi, ya ce wata rana wani tela ya gayyaci annabi cin abinci, sai annabi ya ɗauke ni na raka shi. Da muka je sai muka tara an yi miya da kabewa. Yace sai na ga annabi yana tsitsinta kabewar a cikin miya yana ci. Jabir ya ce tun daga nan na ƙulla son kabewa, duk inda na ganta ni ma sai na tsitsinta. Yanzu cin kabewar Jabir ibada ce ko al'ada ce? Ibada ce, saboda niyya. Yayi niyyar ƙaunar annabi, yayi niyyar koyi da annabi, yana so dan annabi yana so, shikenan ya zama ibada. To da haka dai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi alwala, ya yayyafa wa Jabir ruwan alwalarsa. Jabir ya ce sai na farfado, fa idhan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, ina farfadowa kawai sai na yi arba da annabi, sai na gan shi.
Kafin in farfado in suma baya nan, amma ina farfadowa kuma sai na gan shi tare da ni. Fa qultu ya Rasulullah, sai na ce ya ma'aikin Allah, kaifa asna'u fi mali, ya zan yi da dukiyata? A wannan lokacin Jabir yana da kuɗi sosai, Allah ya masa arziki, an gane ko? To amma kuma bai da iyaye, bai da 'ya'ya, ya zan yi da kuɗi na? Ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kaifa aqdi fi mali, yaya zan zartar da hukunci game da kuɗin da nake da su? Abinda wannan yake nunawa, Jabir ya tsorata a wannan rashin lafiyar, ya ɗauka mutuwa zai yi. Sau da dama haka tana faruwa, rashin lafiya ya kama ka, ka tsorata, ka fidda rai da rayuwa. Wani nan take sai ya fara kyaututtuka, sai ya fara sadaka, nan kwa da sauran. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce haka zai ta faruwa ga mutum. Wani lokaci sai ka yi saranda, ka ɗauka mutuwa za ka yi, sai kuma kaga ka tashi, ka daɗa jan wasu shekaru, sai kuma wata annobar ta sake giftawa, ta sake firgita ka, ta sake tsorata ka, ka ɗauka tafiya ce. Duk ai ta wasiya, wannan ya zo duba ka, ku rabu da kuka, duk ka ɗauka kawai tafiya ce, sai kuma Allah ya daɗa ta da kai. Bisa ga ka'idar la ta'atikum illa bagata, ita daman lahira ba za ta zo maka ba sai baka shirya ba. Da yawan mutanen da suka mutu suna da alƙawarin gobe za mu yi abu kaza, amma ba su kai ga abin da suka yi nufi ba. To kai ma ka rubuta ka ajiye, yadda baka zo duniya da notice ba, haka zaka bar ta ba notice. Kawai kullun ka zama a cikin shiri. Ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna. Kai dai kai ta tattalin musuluncinka, ko yaushe ta zo maka ka tafi ba kai asara ba. Duk abin da ka aje baka gama ba, in dai ka tafi a musulmi ba matsala. Amma ko me ka gama in ka tafi ba da musulunci ba, to wallahi kai asara. Daman kuma rayuwa haka take, ba wanda zai gama komai a duniya kafin ya tafi. Dole wani abin baka gama shi ba, wani abin da kai za a fara, wani abin kana dab da za a fara ma za ka tafi. To haka duniya take, haka ka zo mata, wasu abubuwan ana tsaka da yi sai ga ka zo, sai aka gama da kai. To wasu abubuwan haka za a tafi ba a gama da kai ba, kamar yadda wasu ma ka zo ba a gama ba. To da haka dai Jabir da alamar ya tsorata ya firgita a wannan rashin lafiyar, ya ɗauka mutuwa zai yi. Falam yujibni bi shay, Jabir ya ce annabi bai bani amsa komai bai zira min ido yayi shiru, domin wata tambayar ba ta buƙatar amsa ta yanzu yanzu, an gane ko? Wata tambayar kuma shi annabin ba shi zai amsa ta ba, Allah ne zai amsa. Da haka shi dai zai ji, kuma Allah ya fi shi ji, to sai kuma Allah ya amsa. Kamar yadda Khawla bintu Tha'laba ta zo tana ta tambayar annabi game da hukuncin aurenta da mijinta, annabi bai ce mata komai ba, sai ga aya ta sauka, qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha. Allah ya ji maganar wacce take maka tambaya game da sha'anin mijinta, sai Allah ya ba da amsa. To da haka a nan ma Jabir yayi tambaya, annabi yayi shiru bai amsa ba, saboda amsar ta Allah ce, sai wahayi ya sauka. Jabir ya ce hatta nazalat ayatul mirathi, sai ga ayar gado ta sauka. Ayar gado da yake nufi a nan wacce ta ƙunshi bayanin kalala, yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalala. Da haka sai aka yi bayanin hukuncin kalala. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Marda, wanda shine kitab na 75 cikin Sahih al-Bukhari, babu iyadatil mughma alaihi. To da haka wannan hadisi in ka hada shi da tarjamar da malam yayi, babu mirasil kalala, ya nuna Jabir a wannan lokaci kalala ne, bai da iyaye bai da 'ya'ya. Da aka yi tambaya sai ayar kalala ta sauka, amsa akan tambayarsa. Kuma Allah ya ce inimru'un halaka laysa lahu waladun, idan mutum ya mutu bai da ɗa ko mace ko namiji, walahu ukhtun, yana da ƴar uwa, falaha nisfu ma taraka, za a raba dukiyarsa biyu a bata rabi. Wa huwa yarisuha, shi ma zai gaje ta, in lam yakul laha walad, in ita ma ba ta da ɗa. Wa in kanu ikhwatan rijalan wa nisa'an, idan ƴan uwan da kalala ya mutu ya bari mix ne maza da mata, mutum ne ya mutu bai da iyaye bai da 'ya'ya, amma yana da ƴan uwa yayye da ƙanne a cakuɗa maza da mata.
To fali zakari mislu hadhil unsayni, za su gaje shi amma ba daidai za a raba musu ba, mace a bata ɗaya, namiji a bashi biyu. An gane ko? Yubayyinu Allahu lakum an tadillu, Ubangiji ya nemi muku wannan bayanin ne dan kar ku bata. Kalmar an tadillu, malamai suka ce akwai lamun da aka shafe, ai Allah tadillu, ya nemi muku wa'azi ne da bayani dan kar ku bata, ba an tadillu dan ku bata ba. Domin in baka kaddara wannan lamun din ba, to fasara shine yubayyinu Allahu lakum an tadillu, Allah ya nemi muku bayani dan ku bata. To ko zai yi haka? Ba zai yi ba, sai dai dan kar ku bata. An gane ko? Domin sau da dama a Larabci ana cire lam, to amma su a yaren sun san akwai ta. An gane ko? Babun akhiru ayatin unzilat ayatul kalala. Babun da yake bayani akan ayar ƙarshe da ta sauka cikin ayoyin hukunce-hukunce ita ce wannan ayar ta kalala cikin Suratul Nisa'i. Mu gane, idan aka ce ayar ƙarshe da ta sauka a Ƙur'ani, to akwai sauran bayani fa. Ayar ƙarshe a me? Domin ayoyin Alƙur'ani iri biyu ne: akwai ayoyin labarai, ayatul akhbar, akwai ayoyin hukunce-hukunce, yi bari, ayatul ahkam. Idan ayar labarai ce, ƙarshen wacce ta sauka, malamai suka ce ita ce ayar Suratul Ma'ida: al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Wannan ayar labari ce. Amma idan ayar hukunce-hukunce ce, to wasu malaman sun ce wannan ayar ce ta sauka ta ƙarshe, ayatul kalala. Waɗansu malaman suka ce a'a, ba ita bace ba, ayar cikin Suratul Baqara ce, ayar abin nan, ayar magana akan riba, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. To amma dai bisa ga wannan ka'idar da muka faɗa a farko na raba ayoyin gida biyu, ayatul ahkam da ayatul akhbar, ayatul kalala ita ce ayar ta sauka ta ƙarshe in na hukunce hukunce ne, domin wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah ita ma ayatul akhbar ce, labari take bayarwa, ba hukunci take magana akai ba. To da haka dai ayatul kalala na daga cikin ayoyin da suka sauka na ƙarshe ƙarshe. Kuma sau da dama idan kai bincike a ulumul Qur'an, a babun akhiru ma nazala min alquran, ƙarshen abin da ya sauka na Qur'ani, zaka ga wasu ruwayoyin banda wannan. To wani lokaci malamai sukan ce babu cin karo tsakanin ruwayoyin. Shi sahabin da ya rawaito hadisi ya ce wannan ayar ita ce ta ƙarshe, a wani lokaci abin da yake nufi ta ƙarshen wacce shi ya ji daga bakin Annabi. Daga nan shi bai sake jin wata aya ba, kuma ba su sake haɗuwa ba sai labarin rasuwar Annabi aka gaya masa. To kaga shi a wajensa ita ce ayar me ƙarshe. Da haka a nan ana nufin al'akhiriyya an-nisbiyya, ta ƙarshe bin nisbati ilaihi, in a wajensa ce. An gane ko? Da haka dai babu cin karo tsakanin wannan, dan kada wani ya zo ya ce maka to a nan ma an ce ita ce ta ƙarshe, a can ma an ce ta ƙarshe, to wace ce ta ƙarshe? Ka tafi makaranta sai a gaya maka wace ce ta ƙarshe. Idan kawai buɗe littafi kai ka karanta da kanka, dama ba za ka gane wace ce ta ƙarshe ba. Ta wani gaddi ne, wani gardi ne yake koyan tafsiri da kansa, da kansa yake koya, shi bai je gaban malami. Shi ne ya tattaro ayoyin kutuba kutuba, ya ce to a nan an ce kutuba, can ma an ce kutuba, to wace ce kutuba? Kutuba alaikumul qitalu, kutuba alaikum idza hadara ahadakumul mautu, kutuba kutuba, ya ce to can kutuba, nan kutuba, wace ce gaskiya ce? To duk gaskiya ce, kowace kutuba ce. Hadisi mai lamba ta 1043, hadithul Barra'i radiyallahu an, hadisin Barra'u dan Azib, Allah ya kara masa yadda. Kala ya ce akhiru suratin nazalat Bara'a. Sura sukutun ta ƙarshe da ta sauka ga Annabi ita ce Suratul Tauba, ko ka ce da ita Suratul Bara'a ko Suratul Tauba, duk ana gaya mata. Wa akhiru ayatin nazalat yastaftunaka. Ayar ƙarshe kuma da ta sauka dangane da hukunce-hukunce ita ce ayar rabon gado, yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalala. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan a cikin kitabut tafsir, Suratul Nisa. Babun yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalala. Sannan meye hikimar da yasa malam ya kawo wannan babin, yace akhiru ayatin unzilat ayatul kalala? Dan ka san hukuncin da ayat ta kunsa na bayanin gadan kalala yana nan har yanzu ba a shafe shi ba. Domin an ce abu shine na ƙarshe, daga shi annabi ya bar duniya, to babu canji, haka aka bar shi. Kada wani yanzu ya zo ya ce maka ai ba haka bane ba, domin duk abin da annabi ya tafi ya bar al'ummarsa akai, to babu sauyi ila yawmil qiyamati, magana ta ƙare. An gane ko? To amma wani lokacin abu yakan sauka, daga baya kuma a saukar da wani ya goge shi. To amma aka ce shine na ƙarshe, ma'ana daga shi ba a sake ba, hukunci yana nan a kansa ila yawmil qiyamati. Babun man taraka malan faliwarasatihi. Babun da yake bayani akan faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama da yace duk wanda ya bar dukiya to ta magadansa ce. Me ya jawo Annabi ya faɗi wannan? Shine zamu ji a cikin hadisi. Wani abu ne yake faruwa, sai Annabi ya ɗau wani mataki. Cikin abin da ya bayani ga mutane ya faɗi wannan kalmar: duk wanda ya bar gado ko dukiya, to aje a kai wa magadansa, tasu ce. Hadisi mai lamba ta 1044, hadisu Abi Hurairah radiyallahu an, hadisin Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama kana yu'ta bir rajulil mutawaffa. Abu Hurairah ya ce Annabi ya kasance ana zuwan masa da mutumin da ya mutu, gawa in an shirya ta an kintsa ta, sai a ɗauko ta a kawo ta wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama dan yi mata sallah. An kasance ana masa haka a zamaninsa, wanda wannan yake nuna halaccin yin haka. Mutum ne ya mutu, danginsa su suke da haƙƙin su wanke shi, su shirya shi, su kintsa shi. Amma idan akwai malami ko wani mai falala kusa da su wanda sun yadda ya ɗare su ta fuskar falala ko ilimi, to sai su ɗauko gawar su kawo masa, shi kuma sai ya musu me? Sai ya sallaci gawar. To ane wa Annabi haka sallallahu alaihi wasallama. Kuma sai a yi rashin sa'a, alaihi dainu, shi mamacin kuma ana bin sa bashi. Mutum zai mutu ana bin sa bashi. Wani ba dan talauci ba, sai dan mu'amala ta yau da kullun da mutane, shi ma yana bin wasu, shi ma ana bin sa. To yanzu bashin da kai kake bi in ka mutu ba shine matsalar ka ba, wanda ake bin ka shine me? Shine matsalar ka. Dan wanda kake bi yanzu ba naka bane, na magada ne. In suka ce sun yafe, ya yafu, kuma da su za a yi rigimar karɓa. Amma kai wanda ka mutu ake bin ka, to shine matsalar ka, domin yana da alaka da lahirar ka, ya bi ka har kabarin ka. Amma cikin tambayoyin da za a yi maka a lahira ba za a ce wa kake bi bashi ba, wannan maganarsa ta wuce. Amma wa yake bin ka bashi sai an tambaye ka, sai ya zame ma matsala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk karamcin da Allah yake wa shahidi wanda ya mutuwa shahada, bashi yana zame masa alaƙaƙai. Wanda ya mutuwa shahada take Allah yake cewa a kai shi aljanna, amma fa in ba abin sa bashi, in ana bin sa bashi shi ma tsayar da shi ake, a dakatar da shi sai an biya mai. In an biya mai an yi belin sa, sai a ce to wuce. To da haka sau da dama idan an kawo Annabi gawa, sai a tarar ana bin gawan bashi. Fa yas'alu, sai Annabi yayi tambaya, sai ce hal taraka lidainihi fadlan, to ya bar wani abin da za a biya masa bashin da shi na kuɗi? Fa in huddisa annahu taraka lidainihi wafa'an, idan aka gaya wa Annabi eh ya bar kuɗi za su isa a biya masa bashi, sallah, sai Annabi ya masa sallah. Wannan shine farkon lamari. Manzo Allah ya ɗau wannan matakin ne dan ya magance matsalar taurin bashi, wanda wannan maganin da Annabi ya amfani da shi da wannan salon ya kamata har yanzu a rinka amfani da shi akan matsalolin da suka damu al'umma. Wannan tsari ne na Annabi. In ba ka yin abin da ya dace a al'umma, sai a ladabtar da kai, a ladabtar da kai. Wani ne ya zama fitinanne a unguwa, yana sayarwa da yaran mutane ƙwaya. Duk mutanen unguwa sai su yi mitin, mun yanke alaƙa da shi, ba za a yi mutuwa a gidansa mu je ba, ba za a yi taro a gidansa na farin ciki mu je mu taya shi murna ba. Duk wani abu da ya faru na jaje kuma ba za mu tanka masa ba, har fa sai ya tuba ya daina. Inda mu ne wa masu laifin mu haka, da da yawan al'amura sun gyaru. Amma mutum ne zaka sha mamaki, ɓarawo ne zai je yayo sata kuma ya kawo ya ciyar da iyayensa, kuma su ce Allah ya maka albarka. To ya yaushe zai daina sata?
Iyayensa suna ba shi award. Ya shigo, uwarsa ta sa shi a ƙarƙashin gado. To ya zai daina sata? Ba zai daina ba. Tarbiyyar da ake wa mutum a gida ta fi tarbiyyar da hukuma take masa. Ita hukuma in kaga ta shigo maganar tarbiyya, to lalacewa ta yi. In ka girma gidanku ba a yi maka tarbiyya ba, 'yan sanda sai su yi ma. Su iyayenka kana girma ba a dake ka ba, ka wuce duka a gida. Amma ka je Bompai ka gani, duk girman mutum zane shi ake yi, ya dai in bata kai shi ba. In yi ba daidai ba a sel za a dake shi. Saboda me? Saboda ko dai iyayensa ba su dake shi ba, ko sun dake shi bai ji dukan ba, to hukuma sai ta yi masa nata. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayinsa na hukuma, a matsayinsa na shugaba na gaba ɗaya, yakan ɗauki mataki wajen ladabtar da al'umma. Kuma alhamdulillah, da a ƙasar Hausa sarakunan musulunci suna ɗabbaka irin wannan hukuncin. Sarki ya tsine wa mutum, shikenan an fita harkarsa, an daina kula shi. Ka'abu dan Malik laifi yayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, bai je yaƙi ba kuma bai yi ƙarya ba, yazo ya faɗa. Manzo Allah ya ce to ba komai, gaskiyarka za ta fitar da kai. To amma kafin Allah ya ce ga yadda za a yi, manzo Allah ya ɗauki mataki akan Ka'abu, ya daina kula shi, ya fita harkarsa, ya ce matarsa ma ta rabu da shi ta tafi gidansu. Duk danginsa suka ƙaurace masa, sahabbai gaba ɗaya suka daina magana da shi. Annabi ya daina magana da kai, wa zai kula ka? Ya ce idan na zo kasuwa na buɗe ba mai tayawa, ni ba za a saina ba, kuma in na ce zan saina wani ba za a siyan mun ba. Annabi yana faɗa da kai? Ya ce a tarihin duniya ban san wanda gaskiya ta ƙona shi da zafinta ba irina. Kuma tun daga nan ba baya ne ba, sai ne alkawari wa Allah, na ce daga yau wallahi ba wani ɗan adam da ya isa in masa ƙarya. Kabu yana ba da wannan labarin bayan manzo Allah ya daɗe da barin duniya, shi ma ya tsufa ya makance, yake ba wa ɗansa labari na abin da ya faru. Kuma a ƙarshe Allah ya yaba masa, ya jinjina masa, ya ce duk duniya ma ai hali irin nasa, a kasance tare da shi. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. To shugabanni suna haka, iyaye suna haka. In yaro ya fujire ko wani mutum a unguwa ya kangare, to sai a daina kula shi, sai a fita harkarsa, kowa ya juya masa baya. In majalisa yake zuwa hira, da ya zo kowa ya tashi. To in Allah yadda sai ya nemi sulhu, sai ya nemi sasanci, sai ya daina. Wannan tsarin fa da mu ba ma yi, waɗanda ba musulmi ba fa a kudu suna yi. Ina faɗar wannan ba don cin fuska ba, ina mai ba da haƙuri ga al'ummar Ibo, musamman musulmin cikinsu. A Najeriya ba wata ƙabila kangararriya irin ƙabilar Ibo, amma babu ƙabilar da iyayenta suke juya ta kuma kamar Ibo. Lokacin da aka yi Boko Haram a arewacin Najeriya, ba wani babba da ya iya gaya wa 'yan Boko Haram suka ji. La malamin addini sun kashe, la basarake sun kashe, la tsohon janar na soja sun kashe, kowa suka gagara. Amma lokacin da 'yan IPOB suka tada ƙayar baya a mulkin da ya shuɗe, da gwamnati ta yi shirin ɗaukar mataki a kansu, mai shugabannin Ibo suka ce a ba su 24 hours, 'ya'yansu ne. Kuma a 24 hours ɗin suka ladabtar da su, suka tsawatar musu, kuma suka janye. Wannan ya isa shaida. Duk wata ƙasa da in kana fita ƙasashen duniya, duk inda ka samu ɗan Najeriya yana ta'addanci, yana ba daidai ba, za ka samu ko inyamuri ne, ko inyamuri ne ya koya masa. Su suke fa wannan, su suke kidnapping, duk waɗannan sana'o'in su suka fara kawo su Najeriya. Yankin mu na arewa su suka kawo mana ƙwaya, su suka kawo mana kidnapping, su suka kawo mana kaza. Amma tare da haka ba wanda ubansa zai ce masa ɗauki wannan ɗan ɗan unguwa ne, ba dangin iya ba na baba, je ka ka kula da shi, sai inyamuri. Suna kuɗi kuma iyayensu suna iya dealing da su. Amma mu a gidajenmu Hausawa, Fulani, kana kuɗi kana fin ƙarfin iyayenka, ka zama oga, babanka ma tsoron ya ma faɗa yake, babanka ma tsoron ta ma faɗa take. Wannan sakarci ne. Kuna kallon fina-finansu za ku sha mamaki, wannan tsofaffin da izga da mafici, duk wani babba in ya shigo yaro sai ya zo ya gaishe su, ya durƙusa, kuma su gaya masa doka, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, kuma dole karɓa. Da haka dole ne mu faɗi gaskiya game da su. Suna da wasu abubuwa nasu, amma ta wannan ɓangaren dole ka yaba musu. Sun riƙe girmansu, da haka suke juya 'ya'yansu, ba wanda yake fin ƙarfinsu a cikin 'ya'yansu, saboda suna da wani tsari mai kyau, tsarin taimakon kai da kai.
Duk inda Inyamuri yake a Najeriya, a jihar da ba tasa ba, ya san ɗan uwansa. Suna da ƙungiyoyinsu masu ƙarfi, ƙungiyoyinsu masu ƙarfi. Duk inda Inyamuri ya baro jihar su ya zo wata jiha cin rani, sai ya nemi wannan ƙungiyar ta 'yan uwansa ya yi rijista. Dole an san da ya shigo. In wani ne ya kawo shi, sai an san me ya kawo shi ya yi, wani irin kasuwanci suke yi, kuma sai an yi ƙa'ida, shekara kaza za ka yaye shi. Kuma in shekaran nan ta yi, dole ya baka freedom. In bai baka ba, ka kai shi ƙara. In sharri ya ma dan ya ga ka kusa, ya kusa ya yaye ka, yana so ya kore ka, bai baka komai ba, wannan shugabannin za su zo su bincika da gaske ya maka barna. In da gaske ka cuce shi, sai ka biya. In ba wata cutar da kai masa, so yake maka mugunta, kuma bai isa ba. To amma mu ne a nan za ka samu mutum ƙaninsa ya nema masa bauta, shi ya nema masa kuɗi tun bai haifi 'ya'yansa ba, amma har yanzu a bawansa yake, ba zai 'yantar da shi ba. Ya ci gaba da bauta masa, 'ya'yansa su ma su girma, su ma su bautar da shi. Rana tsaka kuma in ya mutu, a sallame ka ba fansho ba gratuity. Ina ake wannan? Mawadata su ɗauki masu yara masu yi musu hidima, su yi ta musu hidima, a ce za a yi lissafi, a ƙi lissafin. Kuma ba wata kotu da za ka je ka kai shi ƙara, sai ya ce to ai daman bai ɗauke ka da ofa ba. Da gangan muka ƙi tsara kanmu don mu ta rayuwar baragada, muna cutar junanmu. Shi ma kuma yaron ka ɗauko shi ka sa shi a dukiyarka, da ya samu dama shi ma ya yanke ka ya gudu. Shekara 40 kai kana tara kuɗin kafin ka fara sa shadda gizna, shi yau ya shigo, jibi yake so shi ma ya fara sa gizna irin taka. Ai kaga ba zai yiwu ba. To dan haka al'amuran mu akwai gyara. Abun mamaki, tarbiyyar da addinin mu ya karantar da mu, annabin mu ya ɗora mu akai, sai wanda ba mu ba suke yi, mu kuma mun ƙi mu. Mu kuma mun ƙi. Shi yasa a unguwanninmu ga masu sai da ƙwayoyi nan muna kallo, ƴaƴanmu suna cikin fargaba, mu muna cikin fargaba. Baƙi kwastoma daga waje su shigo siya, suna firgita ka, baka da yadda ka iya. Ƴaƴanka dole kana kaffa kaffa da su, kada mai sai da ƙwaya ya ja maka su. Amma dukkaninmu da hankalinmu da tunaninmu ba za mu iya zauna mu mitin ɗin da za mu yi maganin waccan fitinar ba. To ita fitina irin wannan kamar kansa ce a jiki, in ka batta tana cin gaba, tana cin gaba, sai ta cinye jiki duka. Idan ba ku dage kun yanke gabar kun yadda ita ba, to sai jiki ya zauna lafiya. In ba haka ba za ta cinye dukkanin jiki. Shi yasa yanzu fitinar shan ƙwaya ɗaiɗai ne familin da babu mai ba a jarabce su da ita ba. Saboda me? Saboda masu sai da ƙwayar duk an zara musu ido, duk an zara musu ido. To zaka ga kabilar Ibo ba su da yadda da wannan. Wannan tarbiyya ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana a Madina, cikin matsalolin da suke damun mutanen Madina taurin bashi. Wancan an bashi bashi ya riƙe kuɗin bai biya ba, wancan an bashi bashi ya riƙe kuɗin bai biya ba, wancan an bashi bashi ya riƙe kuɗin bai biya ba. To shine manzo Allah yake so ya maganin matsala, sai dai wa duk wanda ya mutu ana bin sa bashi sai dai ne masa sallah. Da an aje masa gawa sai ya tambaya, ana bin sa bashi? Eh. Ya bar abin da zai biya? In an ce eh, sai ya masa sallah. In an ce bai bari ba, sai ya juya. Wa illa qala lil muslimina sallu ala sahibikum. In babu, ya mutu ana bin sa bashi, bai bar abin da za a biya ba, sai annabi ya ce ku yi gawa ku sallah, sai ya kama gaban sa, sai ya kama gaban sa. To yanzu dan Allah ina ma a ce mu ne wa ɓata garin cikin mu irin wannan. Wallahi da an samu gyara, wallahi za a samu gyara. Wani ne ya addabi al'umma da kaza, duk limaman gari su daina masa, su ki masa sallah. Ko wata gawa ce a gidansa a bashi da kayansa, ya je ya binne shi kadai. Wallahi sai kaga ya zo yana kuka yana ban haƙuri. To wannan shine. Falamma fataha Allahu alaihi alfutuha, to bayan da al'amura suka canja, Allah yawa manzo Allah buɗe buɗe. Ita kanta mas'alar taurin bashin aka gama da ita. Mas'alar talaucin wanda shi ke jawo ai ta rigima akan bashi, dan bashi ya ce fatara bai ta da tsohon bashi. In kaga mutum ya zo ya makale ya ce ina bin ka bashi, to yau ce ta dako shi. Wani yana bin ka bashin, amma in yana da wadata sai ma ya manta da bashin, sai ka zo kana bin sa ma, ai ko kana bi na bashi, ya ce wallahi na ma manta.
Yanzu da Allah rabanka da ka manta ₦50 ko 10 aljihunka a wanke ta ya kai kwana nawa? Shekara nawa? Rabanka da ka tsinci ₦100. A nan ake gane fa mutane suna cikin wahala ko suna cikin yin walwala. In kaga mutum an je an masa wanki an wanko ₦200, to gari ya gara. Ballantana kaga 1000 har ana barinta a wando ana wanke ta, a gari ya gara. In kaga mutane suna yawo a titi suna tsintar ₦100, 200, 500, a to gari lafiya lau. Amma ka bi hanya mutane suna binta da manya da yara da mata, shekara guda baka tsinci ₦100 ba, a to ba kanta, gari akwai matsala. Wannan yana daga cikin hanyoyin da ake gane talauci a gari. To da haka dai yayin da Allah ya wa manzo Allah buɗi, sahabbai suka samu kuɗi, tattalin arziki ya wadata. Ƙala, sai annabi ya ce, ana aula bil mu'minina. To daga yau tunda kun gyara, ni ne ubangidan duk wani mumini. Min anfusihim, sama da gatan da za su yi wa kansu ni zan musu. Faman tuwfiya minal mu'minina, duk wanda ya mutu daga yau daga cikin muminai, fataraka dainan, ya bar bashin da ake bin sa, fa alayya qada'uhu, azo in biya masa. Babban mai gida kenan, sallallahu alaihi wasallam. Yace duk wanda ya mutu ya bar bashi a zo in biya masa. To haka ake son shugabanni su kasance. Manzo Allah ba wani mai kuɗi ba ne ba fa. To amma ko iya kuɗinsa kenan a aljihunsa akan ya hidimta wa al'ummarsa zai iya bayarwa ya haƙura, sallallahu alaihi wasallam. To amma yau shugabanninmu kuɗinmu ne a hannunsu ba, amma sun ƙi su ba mu ci, suna tai mana tarin yunwa. Kana jin yunwa amma ana ajiye maka kuɗi. Ya kamata a fito da kuɗin mu ci, sai mun mutu? Ya kamata a ce sai mun mutu za mu ci kuɗi ba. In mun mutu ya za mu yi mu ci? Sai dai a ci mana. Dan Allah shugabanni ku ji tsoron Allah, a walwala mana mu ci abinci da kyau. A duniya ake cin tuwo, in an mutu ba a cin tuwo. Najeriya tana cikin ƙasashe masu arziki, kuma wallahi da akwai arzikin. Rijiyar kuɗi ce, komai Allah ya binne a nan, komai. Ba abin da ake takama da shi a duniya na tattalin arziki wanda Najeriya ba ta da shi. Komai muna da shi, komai. Wani daga cikin kafirai fa ya ce in akwai Allah a duniya, in dai akwai Allah a wannan duniyar a ƙasa, ya ce to a Najeriya yake. Ce domin babu abin da ta rasa, sai dai zaman doya da manja da ake da shugabanni da mabiya. Talakawa su ce laifin shugabanni ne, shugabanni su ce laifin talakawa ne, mu kuma mun ce laifinmu ne duka. Shugabanni da nasu, mu ma da namu. In bera da sata, daddawa da wari. Saboda in ka ce shugabanni ne kawai lalatattu, na farko ka zalunci Allah, saboda ya faɗi ka'ida baya ɗorawa mutanen ƙwarai lalatattu. Idan Allah kai kana nagari ya ɗauki lalatacce ya ɗora maka, to ka tuhumce shi da zalunci, ya zalunce ka kenan. A'a, ka'idar Allah yadda kuke haka shugabanninku suke, yadda mamu suke haka liman yake. Kuma shugabannin nan daga ina ake ɗauko su? Daga cikinmu ne. Yanzu nan kan ai zaɓe duk wasu honorable a cikinmu suke, yanzu kuma duk sun tsallake. Kaga talaka ne irinmu, daga cikinmu suka fita. Duk abin da muka gani ƙwaryar sama ce take guganta ƙasa. Da aka mu haɗu mu gyara kawai, mu sasanta, mu sulhunta, mu gudu tare mu tsira tare. Allah ka shiga lamarinmu. Manzo Allah ya ce wa man taraka malan, wanda kuma ya mutu ya bar dukiya, fali warasatihi, a kaiwa magadansa, kar a kawo mu. Kaga aida sai a ce tunda annabi shi ya ɗauki nauyin zai biya wa kowa bashi in ya mutu ana bin sa, to abin da ka bari ma da sai a yi me? A kawo masa. To amma da yake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam karimi ne, abin da aka bar ka mutu ka bari a kaiwa magada su su ji daɗi, amma na matsalar shi a kawo mai. Wannan shugaba na gari kenan, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Kafala, wanda shine kitab na 39 cikin Sahih al-Bukhari, babun ad-dayn. An gane ko? To daka wannan hadisi shine sababul wurud na kalmar, ko wannan kissa ita ce sababul wurud na faɗin manzon Allah wa man taraka malan fali warasatihi, wanda ya bar dukiya a kaiwa magadansa. To kaga wannan ya tabbatar maka da maganar gado a sunnance.
Kamar yadda kuma akwai maganar gado a ƙur'anance. Sunna ta faɗi gado a dunƙule, ƙur'ani ya yi fashin baƙi. Ɗan abin da ya rage wa sunna ta ƙaƙƙara kaɗan ne, bayi da yawa. Domin rabon gado yana daga cikin abubuwa masu matsala, shi yasa Allah ya shiga da kansa ya raba. Ba dukiyar da ba ta da albarka irin dukiyar gado, amma kuma ba dukiyar da take tsayawa a rai ai ta rigima a kanta irin dukiyar gado. Yanzu ɗan uwanka sai ya ci maka miliyan 1 ka haƙura, amma in ya ci ma gadon ubanka 10,000 sai kai gaba da shi, gabar ma ta koma har 'ya'yanku. To sanin wannan fitinar a cikin dukiyar gado shi yasa Allah ya shiga da kansa ya raba ta. An gane ko? Yanzu sai ka ji mutum yana dukiyar ubana za a yi mun kaza. Wani yana da kuɗin da yana da gidaje da filaye kaza, amma takun kafa ɗaya a gidansu na gado ba zai iya haƙura ba. Ai wannan shine asalinmu, ai shine kufanmu, ya za a yi mu rabu da shi? Kuma ba dukiya mara albarka kamar yadda na faɗa irin ta. Dukiyar da take karewa a ƙanƙanin lokaci babu kamar dukiyar gado, saboda ita wanda ya gadan bai san zafin neman ta ba. Mahaifinka sai shekara 60 70 yana tara kuɗi, baya iya cin mai yawa saboda ya san zafin nema kar ta gudu, baya iya sa mai kyau ya gwangwaje ya sa tufafi saboda ya san zafin nema, ya san yadda ya sha ta da wahala. Amma kai sai a ban maka ita a shekara 2 sai ka lalata ta. ‘Ya'ya nawa ne iyayensu suka mutu suka bar musu kuɗi masu yawa, dukiyar da su tsawon rayuwarsu iyayen ba sanyi ba zafi ba kaza ba kaza, duk wani haɗari sun shiga wajen neman ta, amma su a ƙarshe a shekaru kaɗan a kulab ɗin rawa da shaye-shaye suka ɓata dukiyar. To wannan yana faruwa. Kitabul Hibat, littafin da yake bayani akan kyaututtuka, hukunce-hukuncen kyauta a shari'ar musulunci. Kalmar hibat jam'i ne na hiba. Hiba shine kyauta, hibatu kyaututtuka da yawa. Da haka littafin da zai mana bayani akan hukunce-hukuncen kyauta irin wanda aka san muna da buƙatar mu sani. An gane ko? Malai ce babun karahatu shira'il insani ma tasaddaqa bihi mimman tasaddaqa alaihi. Babun da yake bayani akan ba a so mutum ya sayi abin da ya ba da shi kyauta ga wanda ya kyautarwa. Abu ne ka ba wani kyauta, kuma daga baya sai zuciyarka ta nuna maka kana so, sai kuma ka dawo da kuɗi zaka siya. To a musulunci ba a yadda ba, ba a so, ba a so, mummunan abu ne. Ko da ba kai ka taya masa cewa siyar mun ba, ko kasuwa ya kai zai siyar, kakka baka siya. Kawai in ka bashi ka bashi kenan. Wannan shine girma. Ba a so ana gaba ana dawowa baya. In dai kana haka to ƙaramin mutum zaka zama, ba za ka girma ba. Yana daga cikin ɗabi'un girma wanda kuma suke bawa mutum girma da karamci, in kai kyauta ka wuce wajen. Kar a dawo maka da abin ka karɓa, kar kuma ka ce za ka siya, ka wuce ka wuce. Ina fata an gane. Hadisi mai lamba ta 1045, hadisi Umar radiyallahu anhu, hadisin Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yadda. Qala Sayyidina Umar ya ce hamaltu ala farasin fi sabilillah, na bawa wani doki dan yayi hidimar addinin Allah, ko dai dan ya je jihadi, ko dai dan ya rinka hawa yana zuwa da'awa, dan waɗanda suke ƙauyuka su fahimci addini ko su musulunta, ko kuma dan wata hidima dai ta addini. Irin abin da yau zaka ga attajirai suna yi, sai a sai mota sai a kawo masallaci a ce ta ɗaukan gawa, ko a sai mota a bawa 'yan agaji a ce saboda yawon wa'azi. Wannan duk yana da asali a musulunci. Da da ba mota ba keke ba babur, dawakai da raƙuma da jakuna ake bayarwa. Sai a bawa wani liman doki saboda yana tafiya wa'azi, ko yana tafiya mai nisa wajen ya je karantar da mutane, ko yana zuwa wa'azin ƙauyuka ko wa'azin maguzawa, ko a bawa 'yan agaji dawakai don su rinka tafiya wajen hidimar addini. Duk ana haka. Da haka Sayyidina Umar ya ce wata rana na ɗau wani ingarman doki, kamar yanzu a zamanance ka ce wace iriyar mota, jeep. An gane ko? Jibgegiyar mota mai tsada mai kima mai daraja, na ɗauka na bayar na ba wani fi sabilillahi dan hidimar addinin Allah. Fa adaahu alladhi kana indahu, wanda yake kula da abun sai ya wulaƙanta shi, ya lalata shi. Irin abin da yake faruwa a yanzu.
Sosai malam.
Mutum ya fitar da kuɗi mai tsada mai yawa ya ba wa 'yan agaji ko ya sai musu mota, kwana ɗaya biyu sai ga motar ta yi fata-fata. Ko gwamnati ta ɗauka ta raba wa ƙungiyoyin addini, kwana biyu sai kaga an wulaƙanta motocin. Motar da inda ta wace ba zan bari ta lalace haka ba. To wannan yana daga cikin kuskurenmu. Kamar yadda na sha faɗa, shi Bahaushe in ya ce kayan Allah, to ba wai mutuntawa yake nufi ba. Me yake nufi? Wulaƙantawa, wulaƙantawa. A haba, ai kayan Allah ne, ma'ana na banza ne, wal iyazu billah. Shi yasa zaka ga ban ɗakin masallaci da ruwa da komai, amma zai shiga ba zai ya kashi, ba zai wanke ba, ai na Allah ne. Amma a gidansa ya kashi, shi zai sayi ruwan da kansa da roba ya je wanke. Nan na Allah ne, shi yasa bai da kima a wajensa. Nan nasa ne, shi yasa yake da kima a wajensa. To ya kamata mu gyara wannan tunanin namu. Haka mu gyara wannan tunanin namu. Shi yasa duk inda ka je wata cibiya ta musulunci ka ganta tsaf-tsaf, to akwai jajirtacce da ya sa ido a kanta, jajirtacce da ya sa ido a kanta. Amma mu al'adarmu shine wulakantar da kayan addini, tozartar da kayan addini, rashin ba su muhimmanci. Inda a ce za mu yi an aiki koda da common sense ne, kayan addini bai kamata mu wulaƙanta su ba. Na farko dai na Allah ne, abu na Allah kwa kima ya kamata ya a wajen mu, ba a wulaƙanta shi ba. Na biyu, abin nan da ka amfana, gobe ma kana so ka dawo fa ka amfane shi. Bahaushe ya ce dan tuwon gobe ake wanke tukunya. To kai sai ka bar tukunyar gaja-gaja, kuma gobe za ka ji yunwa. In ka ji yunwa, ya za ka yi ka ci tuwon? Kaga ba zai yiwu ba. Kuma wani lokaci wai mutane in ka ce su gyara, kuma sai ka zama abokin faɗansu. To shikenan sai a ƙyale musu su lalata? A ko ka gyara ko ka ja jiki, amma ba za a bar abin Allah ya lalace ba. Wulaƙanta duk abin da ya danganci Allah alama ce ta rashin kimanta da mutunta Allah. Zalika wa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub. Ubangiji ya ce duk wanda yake girmama abin da ya danganci Allah, alama ce ta akwai tsoron Allah a zuciyarsa. Da haka duk jajirtattu waɗanda suke kulawa da abubuwan da suka danganci addini, kar su damu da tsaigumi da gulmar mutane. Ai an yi kaza kaza kaza, ai an tare kaza kaza, ai an yi kaza kaza. In aka bar shi lalatawa za su yi, in aka bar shi lalatawa za su yi. To da haka dai Sayyidina Umar ya ce na bawa wani mutum doki dan ya hau ya rinka hidimar addini, sai ya wulaƙanta dokin, ya lalata shi, ya tozarta shi. In mota ce, a kankanin lokaci kaji an ce injinta ya buga, wanda inda tasa ce sai ya hauta shekara 10 tsab tsab ya kula da ita. Amma da yake nan ta masallaci ce, a da yake nan ta yan agaji ce, a da yake nan ta fi sabilillahi ce, sai a tozartar. Umar ya ce fa'arattu an ashtariyahu, da na ga dokin, wulakancin da aka yi wa dokin ya kyamashe, ya rame, ya lalace, wanda da lokacin da yake waje na kyakkyawa abin sha'awa, sai na so in siyi dokin da kuɗi yanzu in dawo da kayana don in daɗa gyara shi, in daɗa bashi kulawa. Wa zanantu annahu yabi'uhu bi riksin, kuma na tabbatar da a lokacin idan na ce ya siyar min da shi a wulakance zai siyar da shi don ya lalata shi. Umar ya ce fasa'altu annabi sallallahu alaihi wasallam, sai na je na tambayi annabi. Fa qala, sai annabi ya ce da ni la tashtari, kar ka siya, tunda ka riga ka bashi, ƙyale shi, tozartar wanda yayi ya ɗau laifin gaba ɗaya, kar ka koma zuwa gare shi. Wala ta'ud fi sadaqatika, kada kai kome cikin sadakarka. Wa in a'takahu bi dirhamin, ko da sisi ya siyar ma kakka karɓa, bar masa ya ci takaicin, ya ji haushin, kuma mutane su yi masa cari. Domin duk mai hankali in ya gani sai ya ce habawa ne, yanzu wannan abin da aka baka lafiya lau kamar da shi haka. To ba shi ya ɗau laifinsa da kansa, kila wannan ya iya sa ya gyara gaba. Manzo Allah ya ce fa innal a'ida fi sadaqatihi, domin mutumin da yake sadaka ya dawo ya karɓa, ko da ko ta hanyar siya ne, kal a'idi fi qai'ihi, kamar mai amai ne ya lashe. Munin abin kamar haka yake. In za ka yi kyauta ka dawo ka ƙwace, malamai suka ce in dai ba ɗanka ba ne ba, ɗa ne kaɗai kake masa kyauta ka ƙwace kayanka, domin shi da kai da kaya mallaka wuya ce. Yanzu ka ba ɗanka abu, kaga yana yin abin da bai dace da abin ba, sai ka ƙwace kayanka. Yo ai ba ma wanda ka bashi ba, ko nasa ne kana da ikon ka yi me? Ka ƙwace. Amma manzo Allah ya ce anta wa maluka li abika, da kai da dukiyarka duk na ubanka ne. Ashe zai iya kwacewa. Shi yasa malamai suka ce uba yana da damar ya zo ya samu ɗansa a gida na isa na Ya ce kai wane, ya ce na'am baba, ya ce fita daga gidan nan, kuma ba na son ka fita da komai sai da singileti, fita, kuma dole ka fita. Kana yi haƙuri, yi haƙuri, yana wallahi sai ka fita, kuma sai ka fita, kuma wallahi in baka fita ba ka saba wa Allah. Wannan fawa ce ta uba. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da wannan ka'ida, duk mutumin da zai yi kyauta ya dawo ya karɓa, ko da ta hanyar siya ne, to kamar mai amai ne ya koma ya lashe. Kaga kazanta ta kai kazanta, muni ya kai muni. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin kitabuz zaka, babun hal yashtari sadaqatahu, hadisi mai lamba ta 1046, hadisu Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhuma, hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yadda, anna Umar Ibn al-Khattab hamala ala farasin fi sabilillah. Abdullahi dan Umar yake ba da labari, ya ce babansa Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yadda, ya bawa wani doki dan ya hau dan hidimar addinin Allah. An gane ko? Ma'ana wani ɗalibi ne ka gan shi yana zuwa makaranta, yana da ƙwazo, amma kuma bai da abin hawa, sai ka daure ka sai masa ko keke ne, ba ƙaramin lada za ka samu ba. Duk inda ya taka ya je na alheri da kai a ciki, duk inda ya taka ya je da kai a ciki. Mota ce ka sai masa, duk abin da Allah ya hore maka, ba kai asara ba, ka yi wa kanka da kanka gata ne, ka yi saving. In ba haka ba za ka kashe motoci da yawa kai, amma duk asararsa kai. Domin abin da kai ka amfana ba shi ne rabanka ba, abin da ka ba wani ya amfana shi ne mai shi ne rabanka. Motar da kake hawa babu lada, amma wacce ka bayar a hau wajen hidimar addini ita ce mai lada. Keken da ka hau kai a kanka ba lada, sai dai abin da ka je kai da shi. Amma in ka ba wani ya hau dan hidimar addini, shi ne kake da lada. Da haka mu daina yau kanmu da kanmu rowa, matuƙar muna da damar da za mu yi ire-iren waɗannan ayyuka na ciyar da addini gaba. Kuma ka sani sai da wasu suka ba da dukiyarsu sannan addinin ya zo garin ku, har iyayenka suka musulunta aka haife ka musulmi. Da kuɗin wasu ma kake addinin a yanzu. To kai kuma me yasa ba za ka ba da naka ba, abin ya daɗa matsawa gaba, wasu su ma su samu? Yanzu kana ganin kai kake son kuɗi, kai ka san zafin kuɗi. Sai da na Abubakar da Umar da Uthmanu da Aliyu sun fi ka sanin kuɗi, tun ba a haife ka ba suka neme su. Ba ba sa son su ba ne suka baza su, addinin har ya zo mana nan. To da haka mu ma mu baza wa ƴan uwanmu. Yanzu nan kusa da gidanka, ko kai waye a garin Kano, ba za a ci kilomita 50 ba sai an tadda maguza. Ba wani gida a Kano da daga shi za a yi sama da kilomita 50 ba a tadda inda maguza suke ba. Maguzawan nan Hausawa ne 'yan asalin jihar Kano, wasu ma kila iyayenku ɗaya. Eh, in an matsa da lissafi da bincike, kai ɗan Tudun Wada ne, su ma 'yan Tudun Wada ne. Kai ɗan Garko ne, su ma 'yan Garko ne. Kai ɗan Tsanyawa ne, su ma 'yan Tsanyawa ne. Kai ɗan Bagwai ne, su ma 'yan Bagwai ne. Ka gani? Da an matsa bincike za a samu cikin ku ɗaya. To amma kai saboda an ɗauko ka ne an ɗan matso gari da kai, sai ka riski musulunci. To yanzu kai kuma ka ƙi ka ɗauke shi ka mai da shi gida. To kaga akwai ƙalubale. To da haka dai mutanen da kaga irin Sayyidina Umar bai ce ba jihadin da yayi shi kadai nasa ya ishe shi. Bai ce ba tun da shi an haifi shi ya musulunta ya haifi 'ya'yansa musulmi magana ta ƙare kowa ma ya mutu haka. A'a, sai ke ƙoƙarin yaɗa da'awar da tura ta gaba har ta kai inda ta kai da shi da ire-irensa na mawadatan farko. To da haka dai Sayyidina Abdullahi dan Umar ya ce Umar ya sayi doki ya bayar dan ayi hidimar addini da shi, fawajadahu yuba'u, sai ya tadda dokin za a siyar. Kaga wannan hadisin shine wancan, amma wannan yana daɗa fito mana da bayanan wancan. Can kamar ana nuna Umar ne ya je siya dan kansa, ba haka ba ne. Shi mutumin ne bayan ya lalata abin hawan, ya lalata dokin, kuma ya kawo shi zai siyar da shi a wulakance a kasuwa, shine Umar ya gani. Kamar kai ne yanzu ka ba wa 'yan agaji mota Homa, ko ka ba wa wani masallaci Hilux ko Hiace, ana ɗaukar gawawwaki ko ana ɗaukar masu wa'azi ko kaza kaza, sai ka zo ka tara sun wulaƙanta ta, sun lalata ta, sun kashe ta, kuma sun kai ta za su yi gwanjanta a kasuwa. Sai takaici ya sa ka je ka ce to a siyar min da ita. To irin haka ne. Da haka Umar ba wai zuwa yayi da farko ya siya ba, kai ta akai kasuwa za a siyar, ko kai dokin akai kasuwa za a siyar, sai ya gani, sai ya ga to tunda daman asali nasa ne, Kuma an lalata shi, ba amfana da shi yadda ya kamata ba, bari ya je ya siya ya dawo da kayansa ya gyara. Fa arada ayyabta'ahu, sai ya nufin ya siya. Fa sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai dai ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan zai nuna maka tsantsenin biyayyar sahabbai ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Siya in za su yi, ba wai maganar kuɗin nasu ba ne, daman kuɗi ai nasu ne. To amma hukuncin siyan halal ne ko haram ne, sai sun tambaya. Sabanin 'yan kasuwanmu na yau, zai shiga kasuwa kawai tunda yana da kuɗi, kai malam ba ruwanka da me zai siya, ba ruwanka da me zai siyar, kuɗinsa ne, kuɗinsa ne. To sahabban farko ba haka suke ba, kuma haka addini ya koyar. Duk takamarka da kuɗinka ne, to amma a cikin siye da siyarwa akwai halal da haram. Dole ka nemi ilimin halal da haram in fa kana son zaman lafiya. Dan in ma baka nema da farko ba, to in aka yi wuji-wuji da kai zaka dawo. Idan ka shiga wata harƙallar EFCC suka biyo ka, kuma ƙarshe zaka dawo wajen malam.
Wallahi, ya za a yi?
Ya za a yi? In yan Yahoo suka rubuta ka, kuma zaka dawo wajen malam neman addu'a. In yan crypto suka rubuta da kai, zaka dawo neman fatawa. To kaga maganin kar ai kar a soma tun a farko da ka fara, to sai Allah ya shiga lamarinka. Amma kana ganin wayanka da iyawarka, ai kuɗinka ne, kare da kuɗinsa sai ya sha lahaula, ko kamar yadda ake faɗa wani mugun karin magana. To wannan ba daidai ba ne ba. Wani kai daidai da iyayensa baya tambayar su, neman shawarar su, ya siya ko kai ya siya, baya yi. Su iyaye ko da ba malamai ba ne, amma gaya musu dan su yi maka addu'a, Allah ya ma albarka, Allah ya sa a yi lafiya, Allah ya tsare kaza. To duk duniya ba wata addu'a da take da tasiri akan ka sama da wannan addu'ar. Manzo Allah ce kawai ta fita iyaye. To yau kuma babu shi sai iyaye. Da haka wani ba zai gaya wa iyayensa ai zan yi tafiya ba, sai dai su jima ai baya gari. Boyewa yake yi ma kar su san yana da kuɗi, dan kar su ce ya ba su. Shi fa lokacin da yake cin nasu, su haƙura suke da yunwa cikinsu su bashi ya ci. An ce wata tsohuwa ɗanta ya mutu, kawai so mun taɓi bara take yi. Aka ce wallahi so mun taɓi kawai kan araba gado aka fara tura mata ko miliyan 60 ko miliyan 40. Ta ce wannan kuɗin wani? Aka ce wannan ma ba a raba gado ba, so mun taɓi ne. Ta ce kuma yan masa da kayansa ya ci abinsa, ni wallahi ba na so. Yana da wannan kuɗin ya banni nake kaza, nake kaza, nake kaza. Ta ce wallahi ba na so, a bashi ya ɗau zunubinsa cikakke na ya bar uwarsa da yunwa. Kaga wannan mummunan makoma ce, mummunan ƙarshe ne. To da haka su sahabbai kullun albarka suke nema. In za su siya ko za su siyar, sai sun tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya halatta mu siya, ya halatta mu siyar? In ya halatta su yi, in bai halatta ba su haƙura, komai ribar da za a samu. Da haka Umar ya zo ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa qala, sai Annabi ya ce da shi la tabta'hu, kada ka siyi wannan doki, wala ta'ud fi sadaqatika, kada kai kome cikin sadakarka. Domin idan ka siya, duk da kuɗi ka siya ba kwata kai ba, to amma kamar a fakaice ne kayi sadaka ka kuma dawo da abaka hannunka, wanda wannan bai dace ba, zubar da girma ne, kuma Allah baya son haka. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Jihad, babun al-ja'ailu wal humlani fi sabili. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ba da lada.